Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Duniya Tumbin Giwa. Duniya Tumbin Giwa shiri ne wanda zai rinka duba akan ƙasashen waje da kuma sauran wurare na musamman da ke gida Najeriya. A cikin shirin namu ne za mu ci gaba da tattaunawa ne akan ƙasar Hashemite Kingdom of Jordan, wato ƙasar Jordan. Za mu kawo muku sauran wuraren da suka rage waɗanda ba mu tattauna ba a shirin da ya gabata, kamar su Jerash, Aqaba, Roman Theater, Fadar Salahuddin Ayyubi. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu da wato Dr. Mansur Hassan, wanda ya aƙalla zaman shekara 2 a ƙasar Jordan. Dakta, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dakta, a baya ka yi bayani a wurare kamar su Yarmouk River, Ummu Qais, Kogon Ashabul Kahfi. To a yau ma za mu ɗora a cikin shirin, ka ci gaba da mana bayani inda hotuna ko bidiyo sai a sa mana da mu da masu kallo mu kalla.
To, kamar yadda na yi bayani a baya, akwai wajen da ake cewa Jerash. Shi wannan Jerash ɗin waje ne wanda Rumawa sun rayu a wajen shi ma shekaru dubunnai da suka wuce, kuma yana cikin gari mafi girma kuma mafi mahimmanci wanda ba sa cikin ƙasar Italy kuma Rumawa suka rayu a wajen. Waje ne shi ma mai abin mamaki, waje ne wanda har yanzu gine-ginensu da filoli na abubuwa da suka yi kamar al'amudi kenan, ginshiƙai da aka yi na gine-ginen da aka yi duk suna nan a gurin, kamar yadda za ku iya gani a cikin hotuna da muka ɗauka a wannan waje. Kuma shi wannan waje baya da nisa, ko kuma na ce a wannan gari na Jerash ɗin. Yawa a nan ne inda ita wannan Roman Theater take, kuma kamar babban ɗakin taro ne wanda suke amfani da shi a wajen. To waje shi ma yana da abin mamaki kamar da za ku gani a hotuna. Shi ma mun samu ɗaukan hotuna a gurin zama na taron kenan na ita wannan Roman Theater. Akwai wani ci gaba wanda za mu iya cewa za ka yi mamaki a shekarun nan da suka wuce a ce an iya yin wannan abu a ita wannan Roman Theater ɗin da muke magana a kanta. Daidai inda shi wanda yake gabatar da bayani ko wanda yake jagorantar taro, idan an ce taro ake a shi ta wannan Roman Theater ɗin, akwai wani alama da suka yi a wani waje, ba mu san wani irin ƙoƙari ko in ce wace irin fasaha ce a gurin. In dai ka tsaya a gurin, tunda a wannan lokutan ba su da loudspeaker haka wadda a ce kamar wadda take ƙara amo, take ƙara ƙarfin murya, ba su da ita. To amma sun yi wani abu a gurin, in dai ba a gurin ka tsaya ba, in kai magana ba wanda zai san kana yi. Amma in ka tsaya a gurin in kai za a ji wani echo, shine za a ji sound din zai kewaye duka ita wannan tiyata. Saboda haka ba su da buƙatar sai sun yi amfani da ita wannan loudspeaker din wadda take ƙara amo na magana, wanda mu yanzu da su muke yin amfani.
Su tuni suna da technology na sana.
Yauwa, to shine abin mamakin, tun a wannan lokacin suna da wasu dabaru da suka yi wanda in dai ba a gurin ka tsaya ba to ba zai yi ba, amma in dai ka zo ka tsaya a gurin kai magana, to za a ji wannan sound din cewa kamar ka yi amfani da shi microphone haka da yake ƙara wa magana ƙarfi, wanda mu yanzu duk da shi muke amfani. To wannan yana cikin gaskiya abubuwan mamaki da ita wannan Roman Theater kenan wadda take ita wannan garin na Jerash. Sai kuma akwai Akaba. Ban yi bayani akan ita wannan Akaba ba. Akaba tashar su ce kamar ta jiragen ruwa, kuma wannan tashar ta jiragen ruwa sun yi ta ne a nan gefen shi Red Sea. Red Sea shine kamar Bahar Maliya, wanda shi ma yake tsakankanin ita Jordan din da Israel da Egypt har da Saudi Arabia ma, don kamar yadda muke ji suna akwai boda wadda take ita ma da Saudi Arabia da shi wannan ruwan. Kuma ruwa ne wanda shi ma yake da tarihi sosai. Ruwa ne wanda lokacin da Annabi Musa ya tsere daga wajen kaidi, ko in ce ya tsere daga kaidin Fir'auna a ita garin na Misra inda ya rayuwarsa kenan, shine ruwan da ya dake shi da sanda ya buɗe, wanda kuma a wannan ruwa aka halakar da shi Fir'auna da shi da jama'arsa bayan sun yi ƙoƙarin su ga sun biyo shi Annabi Musa. Don haka waje ne shi ma mai tarihi sosai, kuma ruwa ne wanda shi ma sai wanda ya gani, in ka je ka ga yanayinsa da kuma yadda yake da abubuwa na mamaki shi ma a tare da shi. To shi wannan ruwa yana shi wannan garin na Akaba, gari ne wanda yake gefe a Jordan ne, amma kuma gefen Jordan ne sosai. Yana da nisa tsakaninsa da su manyan garuruwan na Jordan kamar irin su Amman kenan, babban birnin nasu.
Dan tabbas akwai tafiya tsakanin daga Amman ɗin zuwa shi wannan gari.
Ita Jordan dai kamar ta fi iyaka da ruwa, ko ko in ce ruwa ya fi yawa cikinta.
Tafi Akwai yau tafi tana da iyaka da ruwa da yawa, amma fa ba wai kuma tana da iyaka da ƙasashe masu sahara sosai. Tunda misali ka ɗauki irin su Syria, irin su Iraq, ai kaga duk ba ƙasashe ne wanda zaka ce ai ruwa ne yake zagaye da su ba. Ruwan dai a wani ɓangarori yake gaskiya, ba za a ce yana zagaye da Jordan ba. Da yawan bodar Jordan za mu iya cewa ba ma ruwa ba ne. Tunda bodar ta da Saudi ba ruwa ba ne, bodar ta da Iraki ba ruwa ba ne, bodar ta da irin su Syria duk ba ruwa ba ne. Kawai ta nan ɓangaren inda Israel take ko ita Misira ɗin ko wannan, to shine aka ɗan ake da wannan ruwa wanda yake ya haɗa su garuruwan guda biyu. Sai kuma akwai abu ɗaya da na manta.
Wannan a baya ma ka fara mai mana magana akan fadar Salahuddin Ayyubi.
Yauwa, ita wannan fada Salahuddin Ayyubi fada ce wadda ita ma mai matuƙar mahimmanci, kuma a tarihi tana cikin guraren da ake matuƙar son a je a ga gurin da yanayin yadda ya gina ta, domin ya gina ita wannan fada ne akan dutse. Da farko dai shi Salahuddin ya jagoranci daular musulunci ne, ɗaya daga cikin manyan daulolin musulunci da aka yi a wannan duniya tamu, wanda Salahuddin shine wanda ya jagoranci daular da har sai da aka taɓa karɓar Jerusalem da shi wannan masallaci mafi daraja na uku a mu ɓangaren musulmi kenan.
Masallacin Ƙudus.
Yawa, shi masallacin Kudus. To shi Salahuddin shine ya taɓa karɓar wannan masallaci, ya karɓi ita kanta Jerusalem ɗin gaba ɗayanta daga hannun su Yahudawa. Don haka yana da mahimmanci a cikin tarihin musulunci a ambaci shi kansa Salahuddin Ayyubi. To fadan nan tasa ita ma tana da abin mamaki. Akwai hotuna ga sunan wanda muka ɗauka na ita wannan fada ta Salahuddin.
Ita ma kun samu shiga ciki kenan.
Mun shiga ciki, kan dutse ne, amma mun samu mun hau kuma mun je har inda ita wannan fada take, kuma da an ɗan yi mana bayanai akan yanayin yadda ita wannan fadar take da kuma yadda suke yake gudanar da al'amuransa. Akwai kayayyakin amfani ma haka wanda ga su nan su ma duk an ajiye su, an sa su a gilas, wanda yake son gani shi ma ya zo ya leƙa ya gani wanda aka yi amfani da su a wannan lokaci. To tabbas shi ma waje ne mai tarihi, kuma waje ne wanda duk wanda yake son yawon buɗe ido ko yake son ya ga abubuwan da sai dai ya ji su a littattafai, zai so ya je ya ga ita wannan fada ta Salahuddin Ayyubi domin idonsa ya gane masa.
Sannan sai akwai a cikin shirin mu na farko da muka fara yi, ka fara kai mana magana akan wani riba shi ma wanda Annabi Musa suke tafiya da Sayyidina Khidir na cikin dai wannan suratul Ashabul Kahfi wanda yake mai tambayoyi.
Eh, ba ruwa ba ne. Na yi magana akan kamar wata alama ce suka yi wanda aka nuna cewa shi Sayyidina Khidru ya bi ta wajen, ko in ce ya rayu ne a shi wannan ɗan wajen. Shi ma dai akwai hoto za ku iya gani.
Wane waje ne to shi wannan?
Shi ma duk yana wajejen Salahuddin Ayyubi, ita fadar ta Salahuddin Ayyubi ba nisa a tsakani, ba nisa, kusan a hanya ne ma. Muna kan hanyar zuwa fadar ake mana bayanin gurin da ke sun saka alama a wajen shi ma, saboda wanda yake so ya gani. Shi ma akwai hoto gashi nan da aka ɗauka wanda na tsaya a daidai inda suka saka alamar ta shi wannan ɗin. To gaskiya shine dai kaɗan daga cikin abubuwan da zan iya tittinawa. Wasu an manta tun da abin da ɗan shekaru.
To Dakta, ban sai wannan ban sani ba ko ka ziyarci shi ma, na ji ana cewa shi ma a can kabarinsa yake, Annabi Dauda.
Yau ban je na Annabi Dauda ba, amma a cikin abokanmu akwai wanda suka je. Dan da a ce zan samu hoton ma da shi ma, amma zan bincika in za mu iya samun hoton, shi ma zai iya zama ɗaya daga cikin wanda za a nuna don mutane su gani. Wanda dai na san na je a cikin kaburburan nasu na sahabbai, akwai na Abu Ubaida, shine wanda na san na je. Shi ma dai akwai hoto wanda za ku iya gani ga kabarin nasa nan, kuma duk yana kan hanya lokacin da za mu je ita Petra, shi wannan garin na dutse, muka keɓe muka shiga shi inda wannan wajen yake. Masallaci ne a wajen, kuma da inda aka binne shi yana jikin shi masallacin. To wannan shine dai gaskiya waɗanda a yanzu dai nake iya tunawa.
To shikenan. Dakta, sai mun gode bisa wannan tattaunawa da muka yi, mun sami ilimi sosai dangane da ƙasar Jordan. Sai dai da zan ci in tambaya ya ake samun biza zuwa can ƙasar ne da ni ma.
To za ka je insha Allah wata rana.
To masha Allah.
Mu ma muna sha'awar komawa tunda a ɗan kwana biyu ba a je ba, kuma mu je mu gane wa idonmu, ba wai da karatu, mu je dai a ɗan ga abubuwa na tarihin da wasu mun manta su, wasu kuma ba mu samu zuwa ba. Dan akwai wanda ban je ba da yawa gaskiya. Wannan iya wa'inda na je kawai su na yi bayani waɗanda zan iya tunawa.
To gaskiya ne.
Eh.
To Dakta, godiya muke a madadin masu sauraro, muna godiya bisa lokacinka da ka bayar a wannan shiri namu na Duniya Tumbin Giwa.
To ni ma ina godiya akan wannan gayyata da aka mun, kuma alhamdulillah duk sanda aka ƙara neman ba da gudunmawa ta, In Allah ya yarda zan zo na ba da gudunmawa ta matuƙar na zauna inda ake son ƙarin bayani ko ake neman wani yanayi na wannan waje domin na ba da bayani a kai ko na ba da sani na da wannan waje da aka gayyace ni akai. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na Duniya Tumbin Giwa. Duniya Tumbin Giwa shiri ne wanda zai yake duba akan ƙasashen waje, musamman tarihi, siyasa da al'adu da yanayi na shugabanci na waɗannan ƙasashe, da kuma wasu daga cikin wurare na musamman a gida Najeriya. A yau ne muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda muka tattauna akan ƙasar Jordan. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin shiri akan wata ƙasar. Sannan mai kallo, muna so ka turo da tambayar ka ko wani shawara dangane da wannan shiri namu na Duniya Tumbin Giwa. Muna maraba da ku, muna godiya kuma bisa yadda kuke bibiyar wannan shiri namu mai albarka. Sunana Shaddad Danjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV.